Ƙasar Amurka ta sanar da kame wasu kadarori da dukiyoyi mallakar wasu 'yan Najeriya guda takwas bisa zargin suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar da Amurka ke ɗauka a matsayin babbar barazanar tsaro ga duniya. Wannan mataki ya fito ne a cikin wata babbar takarda mai shafuka 3,000 mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Fabrairu, wanda ofishin kula da ƙasashen ƙetare na Baitulmalin Amurka ya fitar. Rahotanni sun nuna cewa wakilan jaridu sun ga takardar ne ranar Litinin da ta gabata. A cikin takardar an bayyana cewa duk wasu kadarori da asusun banki ko kuma dukiya ta mutanen da abin ya shafa ƙarƙashin ikon Amurka ko kuma a cikin tsarin takardun kuɗaɗe da ke da alaƙa da Amurka duka an dakatar da su. Haka kuma an haramta wa 'yan kasuwa da hukumomin Amurka yin duk wata mu'amala da su. Baya ga batun ta'addanci, takardar ta kuma ambaci wasu mutane da aka sanya wa takunkumi bisa zargin aikata manyan laifuka a yanar gizo da kuma sauran barazanar tsaro da Amurka ke ganin na iya shafar tsaron cikin gida da na ƙasashen waje ƙawayenta. Wannan sanarwa na zuwa ne jim kaɗan bayan shawarwarin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka bayar a baya-bayan nan, inda suka nemi da a sanya takunkumin biza da kuma riƙe kadarori na mutane da ƙungiyoyi da ake zargi da take 'yancin addini da kuma cin zarafin Kiristoci a Najeriya. Masana harkokin tsaro da diplomasiya na ganin wannan mataki na Amurka na nuni da yadda Amurka ke ƙara tsaurara matsayinta akan Najeriya, musamman ma dangane da yaƙi da ta'addanci da kuma hana ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya da kuma matsin lamba kan batutuwan kare haƙƙin ɗan adam. A gefe guda kuma ana sa ran wannan mataki zai ƙara ƙarfafa tattaunawa tsakanin hukumomin Najeriya da na Amurka domin musayar bayanai na leƙen asiri da kuma haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci da sauran manyan laifuka da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin duniya. Sahura Usman, FVM Hausa International.